خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka gabatar cewa ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, da fatan kowa da yake wannan guri, gwargwadon mukaminsa da matsayinsa da girmansa da Allah ya bashi, Allah ya tare mana wannan girman, ya ƙara mana mutunci da daraja, ya albarkaci gwamnatin Abba Kabir Yusuf, ya kuma albarkaci jihar Kano, ya albarkaci Najeriya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Abin da aka rubuta mun shine gaskiya da bayyana gaskiya a matsayin ƙa'idodin jagoranci a sabon yanayi na shugabanci, darasi ga gwamnatin jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina farin ciki kasancewa tare da ku a wannan taro mai albarka na ƙarawa juna ilimi akan aikin gwamnati, tare da nufin inganta fahimta da sada zumunta da kuma samar da mafita ga ƙalubalen da ke fuskantar shugabanci a wannan zamani da ya zo da sauye-sauye masu yawa. Abubuwan da ke cikin wannan makala: take da gabatarwa, ayoyi da hadisai masu hikima, ƙissar Annabi Musa da Annabi Yusuf da wani sahabi da suka kwatanta gaskiya, hadisin samun albarka cikin gaskiya da bayani, sabon yanayin shugabanci, ma'anar gaskiya da bayyana gaskiya, amfanin gaskiya da amana ga gwamnati, matakai da za a ɗauka, kammalawa da darussa, lura da lokaci da al'umma, alkawari da muka ɗauka na rantsuwa da Alkur'ani, sai kalmar ƙarshe. Zan buɗe wannan makala da ayoyi guda biyu da hadisi guda biyu. Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya shiga Madiyana a lokacin da Fir'auna ya sanar da shela a kashe shi. Sai Annabi Musa, wani mutum a cikin fada Fir'auna ya sanar da shi cewa ana neman ka ruwa a jallo, za a kashe ka. Annabi Musa ya fita ya tafi Madiyana. Da ya je garin Madiyana, sai ya samu wasu 'yan mata guda biyu suna ɗiban ruwa a rijiya, ko suna yunkurin ɗebo ruwa a rijiya, amma saboda cunkoso da yawan jama'a ba su iya ɗiban wannan ruwa ba. Sai suka koma gefe suna jira a gama hayaniya, a gama cunkoso kafin su je su ɗebo wannan ruwa. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tambaye su, "Ku waɗannan 'yan mata, me kuke yi a nan gurin?" Suka ce, "Mu babanmu tsoho ne, ba shi da ƙarfi, mu muke yin sana'a ta kiwo, muke ciyar da shi, muke ciyar da kanmu." Sai Annabi Musa ya ce, "To, ku zauna a inda kuke." Sai je ya ɗebo musu wannan ruwa, ya ba wa dabbobinsu suka sha, suka koma gida. Sai babansu ya ga sun dawo da wuri, ya yi mamakin yadda da suna makara, saboda sai kowa ya gama suke zuwa su ba wa dabbobinsu ruwa. Sai ya tambaye su, "Me dalilin da ya sa yau naga kun dawo da wuri?" Suka ce, "Wallahi wani mutum ne bako ya taimaka mana, ya ba wa dabbobinmu ruwa da wuri, shi ya sa muka dawo." Sai ya ce, "Ku je ku kirawo shi." Sai ɗaya daga ciki ta taho ta ce masa, "Babanmu yana kiranka, zai maka sakayya bisa taimakonmu da ka yi, wato na ba wa dabbobinmu ruwa." Sai Annabi Musa ya ce mata, "Ki je gaba, in biyo ki a baya." Da suka isa wajen mahaifin, sai Annabi Musa ya bashi labari, labarinsa na rayuwarsa. Sai wannan dattijo ya ce, "Lalle Allah ya kubutar da kai daga sharrin Fir'auna da mutanensa." Sai ɗaya daga cikin waɗannan 'yan mata ta ce, "Baba, a bashi aiki. Hakika wanda ake ba aiki mai ƙarfi, mai amana." Sai malamai suka ce, ta ƙaƙa wannan yarinya daga haɗuwarsu da Annabi Musa ɗan ƙanƙanin lokaci har ta masa shaidan a bashi aiki? Saboda yana da gaskiya, yana da amana. Haka ce gaskiyarsa da amanarsa ta bayyana ne da ya shigo gari, bai san kowa ba, amma sai ya fara yin aikin taimako, sai ya fara ba da gudunmawa ga masu rauni, su ne mata. Ya ba da gudunmawa ga 'yan mata da ya ga cewa suna yin sana'a, suna yin aiki, suna buƙatar taimako. Wannan taimako da ya ba su, sai suka riƙe shi a zuciya.
A matsayin mutum ne shi mai gaskiya, mai amana, mai tausayi. Sannan da ɗaya ta ce, "Babanmu yana kiranka zai maka sakayya," sai ya ce, "Ki wuce gaba, ko bari in wuce gaba ki biyo ni, saboda ba na son ki wuce gaba ina kallon ki, ni zan tsaya a baya sai ki dinga nuna min direction zuwa gidanku, sai mu isa zuwa gidan." Bayan sun iso, ya masa cikakken bayani, ya ce, "To, ina son aura maka ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa guda biyu, bisa za ka yi min kiwo na tsawon shekara 8 ko shekara 10, shine sadakin 'yattawa." Ya amince, ya zauna a wannan gari, ya yi wa mahaifinsu aiki na shekara 10, kana ya ɗau matarsa ya tafi. Darasi a cikin wannan abu uku ne. Na farko shine gaskiya ta taimaki Annabi Musa a garin da ba a san shi ba. Amana ta taimaki Annabi Musa a inda ba a san shi ba, har an masa shaida mai ƙarfi ne, mai amana ne, har ya samu aure, har ya samu aikin yi. Darasi daga kissa Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya gamu da matsala daga cikin gida. Bayan ya yi mafarki, ya ga tauraro 11 da rana da wata suna gaishe shi. Ya zo ya gaya wa mahaifinsa, ya ce, "Wannan mafarki naka alama ne na ɗaukaka, kada ka gaya ma 'yan uwanka domin za su kashe ka, sun san cewa ɗaukaka ce ta zo ma." Annabi Yusuf ya ci gaba da ɓoye wannan mafarki har 'yan uwansa suka gane, suka ce, "Mahaifinmu, ka ba mu aransa mu tafi da shi kiwo, ya je ya yi wasa." Da suka fito da shi, sai suka shirya su kashe shi. Amma wani daga ciki ya ce, "Kada mu kashe shi, mu jefar da shi a cikin rijiya, wasu su zo su tsince shi." Ashe wannan jefar da shi da suka yi a rijiya da tsintuwar da aka yi masa sai zama shine dalilin ɗaukakarsa. Bayan ya shiga Masar, ya gamu da jarabawa, har ya shiga kurkuku ya shekara 7. A ƙarshe sarkin gari ya mafarki, aka zo aka ce a nemo mai fassara. Ya ce, "Ba zan fito daga kurkuku ba, domin akwai wani case ɗin da ya sa aka shigo da ni kurkukun nan, har sai an je an kafa kwamiti, ya yi bincike, ya tabbatar ba ni da laifi kafin na fito." Sarki ya sa aka kafa kwamiti, aka kira waɗannan mata da suka yanyanke hannayensu wajen kallon kyawun Annabi Yusufa. Ya tambaye su, "Me tsakaninku da Allah ya faru tsakaninku da Yusuf?" Suka ce, "Yusufu ba shi da laifi, hakika mu ne muka yi sha'awarsa, mu ne muka neme shi da alfasha, Annabi Yusuf ya kiya." Sarki ya ce a fito da shi. Bayan ya kawo shi fada, ya ce, "Ka zama amintacce a gurina, wani aiki ka iya zan baka?" Ya ce, "Ka sa ni a cikin aikin noma ko aikin gona, ni amintacce ne kuma ina da ilimin lissafi." Wannan ya sa ya tsamuko ƙasar Masar daga halin yunwa da aka shiga a duniya a wannan lokaci. Ya sa suka yi kiwo ko suka yi noma na tsawon shekara 7, suka aje kayan abinci. Lokacin da abinci ya ƙare ko ina a duniya, Masar ake zuwa ake yin awo, wanda ta nan nema 'yan uwansa suka samu shiga. Darasi daga nan shine gaskiya da Annabi Yusuf ya kwatanta da amana sun jawo masa ɗaukaka, har ya zama ministan gona a ƙasar Masar. Gashi kuma ba ɗan Masar ba ne, sannan na biyu kuma ba gwamnatin Musulunci ba ce, amma aka yarda da shi a matsayinsa na annabi, aka ba shi aiki a wannan gwamnati ta Fir'auna. Na uku, Annabi alaihi salatu wassalam ya aiki wani sahabi ya siyo masa rago na sallah. Sai wannan sahabi ya ba shi dinare 1, kamar ka ce 80,000, "Je ka siyo min ragon sallah." Sai ya tafi inda ake samu da arha, ya siyo guda biyu. Yana tafiya sai wani ya ce masa, "Ya kai mai rago, na siyarwa ne?" Ya ce, "Na siyarwa ne." "Nawa nawa?" Ya ce, "Kowanne dinare 1." Ya ce, "To, siyan min." Ya siyan masa dinare 1, sai ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama rago da kuma dinare 1. Sai Annabi ya tambaye shi, "Ya ka kawo min kuɗi na kuma ka kawo min rago?" Ya ce, "Na siyo maka a inda yake da arha, sai na zo na siyan maka da guda ɗaya ka samu riba, don haka ga kuɗinka ga kuma ragonka." Sai Annabi ya ce, "Kai ku Allah ya maka albarka." Saboda wannan kalma ta albarka, ko ƙasa ya siya sai ya ci riba, bai ƙara yin asara ba har ƙarshen rayuwarsa, har zuriyarsa suka rayu cikin arziki da wadata. Hadisi na biyu shine gaskiya da bayani. In sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in kana kasuwanci ko kana sana'a ko kana aikin gwamnati, siffa biyu ake so ka siffati da ita: ka zama mai gaskiya, ka zama mai bayani. Ma'ana ka yi bayanin aikinka, yaya kai aikin, yaya ka gudanar, yaya ka fara, nawa ka kashe, nawa ya ragowa. Sannan kuma ka zama mai gaskiya. Din kai wannan, Allah zai albarkaci abin da ka samu, zai albarkaci zuriyarka, zai albarkaci bayanka, zai sa maka albarka a cikin harkokinka na yau da gobe. Abin da ake buƙata Mu zamo masu gaskiya, mu zamo masu amana, mu ji tsoron Allah. Gwamnatin jihar Kano tana da dama iri-iri daban-daban. Na farko, a inganta amincewa tsakanin gwamnati da al'umma, yaƙi da cin hanci da rashawa ta hanyar bayyanar da ayyuka da kuɗaɗen da ake kashewa akan aiki da kuma bayyanar da shi. Wannan zai sa mutane su samu aminci da yarda da yadda gwamnati take kashe musu kuɗinsu da aka ba su domin a raya musu harkokinsu na yau da gobe. Ƙarfafa dimokuraɗiyya ta hanyar ba wa jama'a damar sanin yadda ake tafiyar da gwamnati, sannan sauƙaƙa gudanar da ayyuka da rage jinkiri da ruɗani. Kafa dandalin bayar da bayani na gwamnati wanda zai sauƙaƙa samun bayanai ga jama'a. Horar da ma'aikata kan mahimmancin gaskiya da bayyana gaskiyar. Ƙarfafa kafofin watsa labarai da ƙungiyoyin fararen hula domin su sa ido akan abin da yake gudana. Bayar da rahotanni na ayyuka akai-akai ga jama'a. Amfani da fasahar zamani wajen gudanar da ayyuka da adana bayanai. Kammalawa, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu kwatanta gaskiya da amana. Mu ji tsoron Allah, mu yi aiki tare da ƙwarewa. Mu ji tsoron Allah, mu nuna kishi da ƙaunanmu ga jiharmu da gwamnatinmu da al'ummanmu da 'ya'yanmu da makomanmu. Mu ji tsoron Allah, mu dinga zuwa aiki a kan lokaci. Mu ji tsoron Allah, mu dinga bibiyar aiki, muna sa ido, muna tabbatar da ingancinsa da yinsa a kan lokaci. Mu sani gwamnati gangar jiki ce ɗaya, don haka duk ɓangaren da ke ciwo, sauran ragowar ma zai ɗauki ciwo. Lura da la'akari da kulawa da lokaci, yanayi, gurin aiki, saboda komai a lissafe yake. Idan Allah Ta'ala ya tsawaita ran gwamnati, za ta shekara 8. Muna fata Allah ya ba Abba Kabir Yusuf dama ya shekara 8 yana mulki. Idan ya shekara 8, ya yi kwana 2,920, wato kusan awa 70,000 kenan da 80. Lokacin tafiya yake kuma karewa yake. Yanzu nan zaka ji an ce an gama. Waɗanda aka ba su political appointment ba kamar ma'aikatan gwamnati ne da suke shekara 35 suna aiki ba, shekara 4 ne ko 8. Mutuna mutum 1,190,602 suka fito suka zuba Abba Kabiru Yusuf ƙuri'a a jihar Kano. Waɗannan mutane amana ne, da sauran mutane sama da miliyan 17 da suke rayuwa a Kano, suna da nauyi akan wannan gwamnati, suna da nauyi a kanmu, suna da nauyi akan gwamna. Ƙarfafa gwiwa ga waɗanda suka yi aiki tukuru da miƙa lambobin yabo ga waɗanda suka cancanta. Mu tuna fa mun rataye Alƙur'ani izu 60 aya 6,036 a wuyanmu lokacin da za a ba mu aiki. Gwamna ya rantse, mataimakinsa ya rantse, kwamishinoni sun rantse, ma'aikata mun rantse. To mu shina Alƙur'ani zai ci mu idan ba mu kula da aiki mun yi shi yadda ya kamata ba. Ya kuma halatta wannan taro, a wannan sabon yanayi da muke ciki, ba za mu iya samun ci gaba mai ɗorewa ba sai mun gina shugabanci kan tubalin gaskiya da kuma bayyana gaskiyar. Gwamnatin jihar Kano na da damar zama abin koyi ga sauran jihohi. Idan muka yi aiki tukuru, za mu fitar da kanmu kunya, mu fitar da gwamna kunya, mu fitar da al'umman jihar Kano kunya, mu yi gwamnatin da ba taɓa irin ta ba a tarihi. Wannan nasara za ta samu ne da goyon bayanmu, da haɗin kanmu, da yin aiki tare, da jajircewa, da yin tukuru. Tafi da gwamnati sadaka jariya ne, don duk wanda ya rayu, gine-ginen da aka yi, ruwan da aka bayar, asibiti da aka gyara, makarantu da aka gyara, hanyoyi da aka gyara, gidaje da aka samar, zaman lafiya da aka samar, duk wanda ya ke cikin wannan gwamnati zai samu lada har izuwa lokacin da wannan abu zai ƙare. Mutuna amana ce a wuyanmu. Mai girma gwamna ya amince da mu, ya ɗora mana nauyi. Mu fitar da shi kunya, mu fitar da kanmu kunya, mu fitar da 'ya'yanmu da zuriyarmu da al'ummanmu. Mu nuna kishi, mu nuna ƙauna, mu nuna sadaukarwa, mu dage, mu tsaya, mu tabbatar jihar Kano ta yi albarka. Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka jihar Kano, Allah ya ɗaukaka wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, Allah ya bata nasara. Kowa a ofishinsa Allah ya taimake shi, ya bashi nasara, ya sa mu kai gaci. Wassalamu alaikum.